Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 19. A gidan Ummi kuwa zuwa magarib duk wasu baƙi sun kama gabansu. An kintsa ma kowace amarya sashen ta, an barta ta jira shi daga ango. Sashen Ummi ma dai babu kowa sai ita da samarin 'ya'yanta. Su ma din sun fita sallar isha'i, ba su kai da dawowa ba. Da Ummi ta ji motsi sai ta kalla ƙofa da tunanin ganin Hibba ta shigo, sai dai shiru kake ji. Har ga Allah zuwa yanzu zuciyarta a matuƙar rauna take. Ji take kamar numfashin Hibba baya tare da nasa a cikin gidan, dan babu yanda za a yi tani ɗinta ta kwana ta yini ba tare da ta saka ta a ido ba, musamman idan ta tuna me ya faru akan aurenta. Kai anya ko ba ta yaudarar kanta ma kuwa? Ta ma aka yi ta amince cewar Hibba na tare da su Zahida bayan abin da ya faru? Dan babu kuma yadda za a yi a ce Hibba bata sani ba. Zaram ta miƙe daga zaune da take a saman sallaya, dan har idar da sallah kenan da isha'i. A yanayin kiɗima ta fito falon, ƙirjinta da zuciyarta na wani tsitsinkewa. Gaskiya haƙurinta ya ƙare, da kanta za ta je sashen su Zahida ta bincika. Yanke wannan hukuncin a ranta ne ya saka ta nufar falon. A daidai nan su ma siya Muhammad suka kawo jiki za su shigo. Bayan Ummi ta yi tana duban su cikin rauni, a take su ma kuma yanayin nata ya saka gaban su faɗuwa. "Ummi, lafiya kuwa?" Ya Muhammad ya faɗa yana matsowa kusa da ita sosai. A raunana ta ce, "Muhammad, Tani, dan Allah ku faɗa min gaskiya, ina yarinya ta take ne? Zuciya tana tabbatar min kuna ɓoye min wani abu." Cikin sa kauda mata hankali ya Umar ya kama hannunta yana faɗin, "Ummi, zauna ki ji, kwantar da hankalinki, in dai auta ce tana cikin ƙoshin lafiya." "Ban yarda ba Umar, dan zuciyata tana bani numfashinta ni yana nesa da nawa." Cikin i'ina yayi Abubakar ya buɗe baki zai yi magana, aka yi knocking ƙofar. "Tani?" Ummi ta ambata da sauri tana duban ƙofar. Gaba ɗayansu su ma ƙofar suka duba, sai dai sanin Hibba ba ta tare da su yasa su ba su yi wannan zaton ba. Miƙe Amar da ilahirin jikinsa ke tsumaye ya nufi ƙofar. Ba tare da tunanin tambar wane ne ba ya buɗe ƙofar da jan ta baya yana kai kansa zai leƙa aka ɗaura masa bindiga. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya ambata yana jan jikinsa baya. Haka ne kuma ya bama wanda ya ɗaura masa bindigar a kai damar sako kafarsa cikin falon. A zaburar su Ummi duk suka miƙe saboda jin sallallamin Ammar ɗin, yayin da idanunsu ya sauka akan bindiga da mai shigowar duk suma sai suka ɗauki ambatan Allah. Mutumin da dukkan ilahirin jikinsa ke a rufe ya ci gaba da takawa, Ammar na ja da baya cikin rawar jiki har suka iso tsakiyar falon. Wani irin kirma jikin yaya Abubakar ya shiga yi na tsantsar baƙin ciki da ɓacin rai, ya yunkura zai nufe su. Ummi da jikinta ke kakkarwa ita ma ta yi saurin damƙe hannunsa tana girgiza kanta. Idanunsa ya rumtse da ƙarfi cikin tsumar jiki da riƙon Ummi ta yi masa. A kasa sai ya ce, "Who are you?" Shiru, bai amsa masa ba ya Abubakar ɗin ba, sai hannu da ya kai saman fuskarsa ya janye haramin da naɗe fuskarsa da shi. Lokaci ɗaya suka zabura a tare ai suna haɗa baki wajen faɗin, "Shirem?" "Sunana ne," ya faɗa cikin izza da gadara yana gyara zaman bindigar akan Amar da ya surrender. Suna ci gaba da takowa tsakiyar falon har gaban Ummi da gaba ɗaya jikinta tsuma yake da kyarma. Cikin raunin murya da tashin hankali ta dubi Amar tare da mai da kallonta ga Shirem ɗin. "Yaro, dan Allah kar ka cutar min da zuri'ata, kar ka ƙoƙarin sakanka alkhairi da shari. Ka faɗa mana ko me kake buƙata za mu yi maka, amma kar ka cutar da mu." Ummi ta ƙare maganar, jiri na neman kwasarta. Ya Muhammad ya azamar tarota, shi ma nasa jikin na tsimar ɓacin rai. A kausashe ya Abakar da ke ta faman taunar lips ɗinsa ya ce, "Ummi, barsa, ya kawo kansa a daidai lokacin da ya dace ai. Dama sai da na auna lokaci sannan na zo," Shirin ɗin ya faɗa yana mai maida dubansa ga ya Abakar, sai kuma ya janye bindigar daga kan Amar. Nan nauyin numfashi Amar da ya gama sadaukar da rayuwarsa ya sauke a hankali, sai dai kuma ganin ya nufi Ummi gadan-gadan ya saka su zabura kansa lokaci guda. Turu suka ja suka tsaya ganin ya ƙasa a hankali ya durƙushe ya kneeling down gaban Ummi yana mai ajiye bindigar hannun nasa a ƙasa tare da haɗiye hannayen nasa waje guda. Ya ƙasa da kansa cike da nuna tsantsar nadama da girmamawa a gare ta. Ba Ummi kawai ba, hatta su yaya Muhammad sakade suka suna duban sa. Ummi da ilahirin jikinta ya sanyi dan mace ce mai tsananin tausayi da ta tsira masa idanu cikin wani irin kallon waswasi da shakku. Kansa ya dago a hankali shi ma tare da ɗora hannunsa saman fuskarsa ya zare face mask ɗin fuskarsa ta ainihi ta bayyana. Gaba ɗayansu zabura suka yi baya a razane. "Ya Ismail," Ammar ya faɗa jikinsa na kakkarwa da kaiwa durƙushe gabansa domin ƙafafunsa sun gaza ɗaukar nauyin jikinsa don firgici. Cikin takaici ya Muhammad ya ce, "Ismail, wani kalar shashancin wasa ne haka zaka danganta kanka da wannan fuskar da zukatanmu ke mana zargin mai ita ɗan ta'adda ne?" Ƙasataccen murmushi ya saki yana mai ɗago daradaran idanunsa tamkar na zaki masu cikar gashi ya duba ya Muhammad. "Ya Muhammad, ba wasa ba ne, zahirin gaskiya ce a gabanku. Ismail Aliyu Hikima ne a gabanku, Muhammad Shirem Aliyu, sannan kuma Master." "What?"
Amar ya faɗa yana ja da baya cikin tsima. Haka su ma siya Usman bayan suka yi idanu waje. Kana nufin kai ne masta? Gawurtaccen ɗan ɓarawon nan da ake nema ruwa a jallo? Murmushi masta ya saki yana mai da dubansa ga ya Muhammad da ya magana cike da son tabbatarwa da ƙaulani. Hannu ya kai saman kansa ya sauke hular jaket ɗin jikinsa da ya kai har saman kai kafin ya miƙe daga nilin ɗin da ya yana kallon Ummi da ko motsin kirki ta kasa. A take idanunsa suka yi rauni har wasu 'yan ƙwalla na taruwa a cikinsu. Ummi, dan Allah ki saurare ni. Ummi da gaba ɗaya zuciyarta ta gagara gaskata abin da masta ya faɗa, ta kiɗa masa kai cikin sanyi da rauninta, sai kuma ta duba siyaya Muhammad da ke ta ƙyalli cikin shaddoji na zuwa ga amaransu, da idanu ta masu umarni. Ita ba a bar wasan su bace ba, don haka babu wanda ya nuna alamar musawa. Suka ƙarasa ga kujerun falon duk suka zauna. Masta ya ɗan sauƙi ajiyar zuciya yana jingina bayansa da kujerar da ya zauna tare da lumshe idanunsa. Tsawon minti 1 da wasu sakanni ya buɗe su a hankali yana tasowa zaune. Sosai ya fuskanci Ummi. Da farko zan fara da neman gafarar ki Ummi, matsayinki na uwa da nake kallo da kima daraja bayan mahaifiyata. Tabbas kin ba ma Ismail gata da kulawa irin wanda a kowane dare yake kukan kishirwar rashin samu tun daga ƙuruciya. Na shigo jikinku a dalilin kutse da muhibbar taima rayuwata kafin isowa ta gare ku da nufin yaudarar ku na hukunta ta nazo. Sai dai labarin ya canza tun a ranar farko, a wannan farko, mintunan farko, sakannin farko, Ummi ke ce kika canza komi a lokacin da zuciya bata tunanin sauyawar ba. Dan daga lokacin da wannan hannun naki mai albarka da daraja ya sauka a saman tsakiyar kaina yayin da ke a gadon asibiti kika furta kalma mai matuƙar tsada da girma a gare ni, komai ya canza. Na gode ɗana, Allah ya maka albarka, ya tsare rayuwarka da imaninka. Wannan addu'a ce da kika ambata a gare ni wadda zuciyata ta daɗe tana kishirwa da bege. Ya murmushi mai ciwo tare da kai ya yatsa ya ɗauke wasu guntun hawaye da suka ciko idanunsa suka taru a gefe. Gaba ɗaya jikin Siya Muhammad ya sanyi, duk sun tsare sa da ido. Ya ci gaba da faɗin, na ji matuƙar fargaba da tsoro a lokacin da ya Siyaya Muhammad suka ce ba za su amshi kuɗin aikin nan ba. Dan ina tare da su ba tare da sun sani ɗin ba wane ne ba. Tabbas da ba su amsa ba, Ummi ba zan yafe ma kaina ba. A yau a kuma yanzu zan sanar da ku wane ne masta. Na zaɓi wannan lokaci ne domin samar wa 'yan uwana kwanciyar hankalin shiga sabuwar rayuwa, amma kafin sannan zan sake tabbatar muku Muhibba tana hannuna. Duk da dama shi suke zargi, maganar ta da ke su matuƙa, musamman da labarin ya canza salo zuwa Ismail da Shirin da masta duk abu guda ne. Ku yi haƙuri, ba don na ƙuntata muku na ɗauke ta ba, na yaka ne domin kuɓutar da ita. Wata nauyar ajiyar zuciya suka sauke kusan a tare. Ummi ta kai hannu ta share hawayen da suka ziraro mata, har cikin ranta tana jin natsuwa da ƙaguwar son jin wane ne shi. Aliyu Ibrahim Hikima shine sunan mahaifina. Shahararren ɗan kasuwa da sunansa ya shura matuƙa a wasu shekaru da suka shuɗe. Sunan mahaifiyata Maryam, auren soyayya suka yi da mahaifina duk da dangin mahaifiyata ba sa so sam. Ba komai yasa ba sa son auren ba, sai dai mahaifina ba shi da komai a lokacin, su kuma mutane ne masu dukiya. Dagewar da mahaifiyata ta yi akan sai shi ne yasa babanta ya ya ba shi aurenta, sai dai ya tabbatar masa babu shi babu ita. Ya saki ɗan murmushi da ci gaba da faɗin ko a jikinta ta amince da sharaɗin saboda son da take ma mahaifina ba shi da iyaka. An yi auren su babu wani shagali aka miƙa wa mahaifina. Dukansu ba su damu ba don su dai burinsu ya cika kawai. A farkon zama sun fara rayuwa mai cike da kuncin talauci da fatara, amma sai soyayyar da suke ma juna ta yi matuƙar tasiri wajen mantar da su hakan. Shekara su biyu a wannan hali na matsi da kaka na kayi ya saka su ba tare da kakana ya saka su ba tare da sun sani ba, don kuwa duk wata hanya da mahaifina zai samu kakana ke toshe ta, wai duk dan mahaifiyata ta magantu. Amma sai dai aka yi rashin sa'a ko a jikinta sai ma shi abbana ne kan damu, musamman idan ya dubi daga gidan da ta fito, dan yar gata ce sosai mamina a gidansu, sannan ita kaɗai iyayenta suka haifa. Rayuwa ta masa tsanani sosai, gashi babu ciki babu alamar samuwarsa. Fahimtar komai zai iya lalacewa yasa mahaifina ɗauke mamina suka bar garin. Wannan tafiya ita ce sanadin canjawar komai. A yayin tafiyar su suka gamo da wani dattijo wanda alamu suka tabbatar ba ɗan ƙasar nan ba ne ba. Dattijon nan shine ya fahimci akwai damuwa da talauci tare da su, don ko kuɗin mota ma ba su da isasshe, shine ya biya masu kuɗin mota na inda zai je, dan ya fahimci su kansu ba su san ina suka dosa ba. Tafiya mai nisan zango ta kai su wani gari da ke akan gabar garin barin ƙasa. A garin suka kwana wajen dattijon nan da ya hana su matsawa ko nan da can. Washe gari da safe ya sake samu ba su umarnin su bi shi. Mahaifina ba shi da wata mafita banda ya bisa. Da yake lokacin duniya na bacci, a zaliman ba su yi yawaitar yanzu ba. Sun sake yada zango a ƙasar Nijar, inda suka yi kwanaki 2 a nan. Dattijo ya kammala harkokinsa. Ko da ya sake tabbatar masu gaba za su yi ba su damu ba. Suka zauna masa Amincewarsu ya ji matuƙar daɗin yadda suka aminta da shi, babu bincike ko nuna shakku. Bara dai kar na ja ku da nisa. Da ƙarshe iyayena sun tsinci kansu ne a ƙasar haihuwa ta wannan dattijan. Tun a tarbar da aka yi musu suka fahimci dattijan nan da ko sunansa bai sanar musu ba, ƙasur guman mai arziki ne. Yayin da suka isa katafariyar daularsa kuwa sai mamaki ya kama su na dalilin zuwansa ga ƙasarsu, don kuwa dai ya fito ne daga gidan sarauta mai faɗa aji da tarihi. Dattijo ya sa an karrama rayuwarsu da ba su muhimman zama mai muhallin zama mai tsafta. Bayan kwana 2 sun huta ya nema jin labarinsu. Mamana ta so a ɓoye, amma sai babana ce su faɗa masa gaskiya ko don karamcin da ya gare su. Wannan dalilin ne ya saka su fayyace masa komai na rayuwarsu har barowarsu gida. Ya nuna tausayawa a gare su. Daga ƙarshe ya ɗauka mahaifina ɗaura akan dukiyarsa. Amana da jarumtar abbana ya nuna wajen tsare dukiyar da nuna gaskiya ya sa dattijo yarda da shi, har ya maida shi babban yaronsa makusanci. Komai ya koma hannunsa. Wannan abu ya bakanta ran 'yan uwan masarautarsu ƙwarai da gaske, har ma da sauran yaransa da ke hidima ma dukiyar kafin zuwansu abbana. Ƙirƙiri suka ɗauka karan tsana suka ɗora ma abbana, kullum cikin masa gorin shi ɗin baƙon haure ne suke. Rayuwa ta sauya ma iyayena, don cikin ƙanƙanin lokaci dukiya ta bunƙasa gare su. Ba su da wata matsala sai ta rashin haihuwa da tsangwamar mutane. Haka suka ci gaba da haƙuri da juriya na tsawon shekaru har Allah ya azurta su da samun ciki na. Sun yi matuƙar farin ciki irin wanda baki ba zai misalta ba. Haka ma dattijo Ismail ya yi farin ciki tamkar shi zai za a yi mahaihuwar, don shi ma bai taɓa haihuwa ba. Bayan ciki na ya cika watanni 9 aka haifo ni, inda na ci sunan dattijon nan wato Ismail. Sai dai kallon mahaifi da babana ke masa yasa suke min alkunya da suna Muhammad Shirim. Na tashi da ɗan gata a wajen dattijo Ismail da mahaifana, yayin da tsirarru a cikin jama'ar masarauta ke so na. Wasu koyan da suka tsani mahaifana haka suka tsani duk da tsankantar shekaruna. Shekara ta 3 a duniya abba na maido mama na ƙasar mu ta haihuwa saboda ba zai juri tsangwamar da ake masu nima a min ba. Dangi sun yi murna sun kuma sha mamakin ganin ya kuɗance lokaci kankani, dan ya ma take kakana ya shanye dukiyar da suke kinsa a dalilinta. Ko da ya ajiye mu komawa ya ci gaba da lura da dukiyar dattijo. Daga ni iyayena ba su sake samun wani cikin ba har na kai tsawon shekaru 8 kafin mama ta wayi gari da ciki. Nan ma sun yi murna, haka ma yan uwa musamman ma ni. Cikin mama na watanni 3 ciwo ya kai dattijo Ismail ƙasa, wanda ake zargin san ma aka yi masa. Mahaifina shine ya koma jinyarsa, dan yan uwansa kowa ya noke, burinsu kawai ya bar duniya su haukan dukiyarsa har matansa. Dattijo Ismail ya riga ya san da wannan tun ba yanzu ba, don haka a wani dare ya zaunar da mahaifina cikin dauriya ya sanar masa ɗimbin dukiyarsa da ya tattare ya killace ba tare da sanin masu jiran ya wuce su hau kanta ba. Gaba ɗaya ya mallaka ma mahaifina wannan dukiya, sannan ya masa umarni da ya bar ƙasar bayan ya damƙa masa fuskokin jabu face mask guda 3, ya ce ko da ya dawo ƙasar haihuwarsa ya ci gaba da amfani da su, shi da mamina da ni, don ya san 'yan uwansa za su bibiye mu, ba za su bar sa ba. Mahaifina ya yi kuka sosai a wannan dare, kuka irin wanda ɗaki ya yi yayin rasa mahaifa ko yin nesa da su. Shi dai dattijo Ismail nasiha ya ta masa da addu'o'in fatan alkhairi da gamawa da rayuwa lafiya. Allah sarki rayuwa, ashe nasihar ƙarshe ce, don kuwa a safiyar wannan ranar aka waye gari da rashin dattijo Ismail. Abba na ya shigo ɗimuwa matuƙa har ma ya rasa ina zai saka ransa, yayin da tsoro ya kama shi ganin yadda matan dattijo da danginsa tun kan a kai gawarsa har sun fara rigima akan dukiyar da suke tsammanin ya bari. Ana kai gawar dattijo, abba na silale ya baro ƙasar da dukiyar da ya mallaka masa bisa umarninsa, inda ya bar baya da ƙura, don kuwa dattijo kashi 3 ya raba dukiya, ya bar musu kashi guda kawai. Wannan dalilin ya sa su farga da rashin abbana da wuri, saboda sun ce a nemo sa ya musu bayanin ina sauran dukiyar take. Abba na ya dawo ƙasarsa ta haihuwa cikin zuri'arsa, sai dai kuma an yi rashin sa'a. Dangin dattijo na can na bincike a kansa har suka gano inda yake. A nan kuma ɓangaren abba na, ko da ya dawo ni kaɗai suke saka ma face mask idan za a kai ni makaranta ko zan fita waje. Su mutane a tunaninsu bakon yaro mukai, shi yasa ba su taɓa kawo hankalinsu a kaina ba. Komai ya sake canjawa, hankalin iyayena ya kwanta, sunan mahaifina ya sake yin shura musamman akan harkar kasuwanci. A ƙanƙanin lokaci ya zama ba shi da abokan mu'amala sai manyan mutane. A 'yan uwa kuwa dama zuwa yanzu iyayensu duk sun rasu, babu wasu shaƙiƙai na jini, dan shi ma tamkar mamina shi ɗaya aka haifa a gidansu, bai ma san mamansa ba. Lokacin da cikin mamina ya shiga watan haihuwa, a lokacin komai ya sake canjawa, don kuwa dai dangin dattijo sun ƙaraso ƙasar nan ba tare da sanin abba na ba. Hasali ma har sun kammala bincike a kansa da inda yake. Hannu ya kai ya ɗauke ƙwallon da suka cika masa ido kafin ya ci gaba da faɗin. Ranar da ba zan taɓa mantawa ba, rana mafi ciwo da zafi, ranar da duk nisan tarihi ba zai goge ta ba a gare ni.
Ita ce ranar Juma'ar da na nesa rasa iyayena duka, don kuwa dangin dattijo da taimakon wasu hatsabibai suka ma gidanmu addirar mikiya. Hankalin mahaifina ya tashi don ya tabbatar tamu ta ƙare, amma sai cikin jarumta ya faɗa ma mahaifiyata duk tsanani kar ta buɗe ƙofa, shi zai fita shi kaɗai, idan kuma zamanta da nawa ba zai yiwu ba, ta tabbatar ta fita zai janye hankalinsu, ta kuma saka min face mask ɗin wajen dattijo, ita ma ta saka nata. Mahaifiyata na kuka ta shiga roƙonsa kar ya je, amma sai ya lallashe ta da bata ƙwarin gwiwa. Ya fita gare su inda suka zagaye su da mahaukatan makamai tare da basa umarnin fito musu dukkan dukiyarsa. Gane dangin dattijo da ya saka shi yarda zai ba su tare da roƙonsu idan ya ba su su bar sa da ransa cikin iyalansa. Sun nuna sun amince, don haka abba na tattara kuɗaɗen ya ba su har ma da dukkan takardun kadarori. Suna kammala amsa, ɗaya daga cikin dangin dattijo cikin ba da umarni ya ce, "Masta, kashe shi." Shigar wannan furuci a cikin kunnena ya sa ni fashewa da kuka. A cikin ɗakin da muke makura ni da mami, na miƙe a razana da nufin fita, mami ta hana ni kuka. Kuka nake ina fisgewa har na samu damar guduwa na leƙa ta jikin windo. A daidai wannan lokacin wanda aka kira da masta ya sa yaransa suka kama abbana suka danne ya masa yankan rago cikin rashin tausayi da rashin imani, duk da kwata-kwata shekarunsa ba za su gaza 20 ba a duniya. Kuka na fasa wanda ya jawo hankalinsu ɗakin da muke. Ganin ba da cikin ba da umarnin ɗan uwan dattijo ya ce, "Mu ma a kashe mu." Hankalin mami da ya fara gushewa ne ya dawo jikinta saboda tuna wasiyar abba. Cikin rawar jiki ta kama hannuna muka fita ta komar ƙofar baya. Su kuma suna ƙoƙarin buɗe ƙofar, kasancewar a cikin falo komai ke faruwa. Muka fice a gidan ina kuka, mahaifiyata na kuka, jini na zuba a jikinta, ga tsohon ciki. Tafiya muke ta ceton rai, don kuwa suna buɗe ƙofa suka ga alamar mun fita ta barauniyar hanya, sai suka take mana baya. Fahimtar ana bin mu yasa Ummi cikin galabaita ta ce na je kawai. Kaina nake girgiza mata ina kukan, mi ba zan je ba, ko ina na bar ta ba. Sanin taurin kaina yasa ta juriya ci gaba da tafiya ba tare da mun fahimci inda muka jefa kafafunmu ba, dan gari yayi shiru kasancewar dare ya tsala sosai. Mami na ta sake galabaita saboda alamar haihuwa da ta zo mata gadan-gadan, ga jini na zuba mata, yanke jiki ce ta faɗi. Na durƙusa a gabanta ina kuka da kiran sunanta ta tashi, amma ina ba za ta iya ba. Cikin amincin Allah mutumin da muke a ƙofar gidansa ya ji kuka na ya fito. "Sun kashe min abba na da ummi na, baba, sun kashe su," na faɗa cikin kukan da ya saka hankalinsa tashi. Ya kama ni ya miƙar da ni tare da ɗaukar mami gaba ɗaya ya shige da mu cikin gidan. A daidai lokacin su dangin dattijo da ke bin mu suka iso ta ƙofar gidan tare da 'yan ta'addan hayar su, sai dai rashin tabbatar da muna a nan ɗin ne yasa su wucewa, don baban nan da ya taimake mu ƙara tahowar su ta saka shi sa hannu ya toshen baki. Wucewar su da kamar mintuna 5, na gudun mama na ya tsananta. Baba ya rasa yadda zai yi dan ba shi da mata. Haka yana ji yana gani ya sama mama na ido har ta haihu. A gallabaice ta damƙa amanar mu a hannunsa tare da roƙonsa da cewa ya kai mu gidan marayu, dan zama a nan gidan ba zai ba mu tsaro ba, saboda tunda ta tabbatar dangin dattijo Ismail sun gama sanin komai akan mu da kamannina na gaskiya tun kan a su zo gare mu. Tana gama faɗar haka ta bar duniya. Na ɗanɗana raɗaɗi biyu na zafin rashi a dare ɗaya a kusan lokaci ɗaya, ga kuma ƙani Umi ta haifa min. A taƙaice dai a ɓoye dattijo ya samo maƙwabta suka jana'izar mamina. A washe gari da safe bayan wata tsohuwa ta suturta ta, bani da wayo sosai dan shekara ta 9 kacal, amma na shiga damuwa sosai dan ma kallon jaririn mami na ɗan rage jin zafin. Wasiyar mami na ta sa ba da baba ɗaukar mu a washe garin da mami ta cika kwana 3, mu da shi duka muka koma gidan marayu wurin karin maka san su gano inda muke. Ashe shi ma bai taɓa haihuwa ba ne, shi yasa matansa duk suka guje sa. Mun koma gidan marayu da zama, inda baba ya tambaye ni sunan da zai sa ma jaririn mami, na ce Habib. Bawa musu baba ya yi masa huɗu ba da sunan Habib. Ni ne na ci gaba da renon Habib a gidan marayu tare da matar da ke kula da mu da baba, wanda a yanzu shi ne tamkar mahaifina. Kar ku manta ina da face mask ɗin da dattijo Ismail ya ba mu abbana, kuma ni kaɗai nake sakawa, su ba sa amfani da ita. A kuma lokacin da za mu fito mami ta ɗauka ta saka min ita, kuma ko da muka zo gidan marayu ban cire ba, na ci gaba da amfani da kayana ba tare da kowa ya san ainihin fuskata ba. Ina da son yara matuƙa, duk da ban son yawan hayaniya da yawan magana, sannan kuwa ni ma yaro ne. Hakan yasa a koda yaushe za ka ga yara zagaye da ni, musamman saboda Habib da wasu jariran biyu da mama mai kula da mu take reno tare da Habib. Wannan dalilin yasa suka taso tamkar ƙannena a gidan marayu. Idan suka yi laifi nike hukunta su da masu faɗa, sannan ni ne ke kula da karatunsu don mun ci gaba da zuwa makaranta, musamman ma ni da na fara secondary a wajen gidan marayun da baba ke kai ni da kansa kullum. Bayan na ƙarasa shekara ɗaya a firamare ɗin gidan Marayu. Mama mai kula da mu ce ta saka min suna Masta, duk da bana so ban ƙin amsa mata. A hankali sai sunan ya bi ni a gidan, kowa ya koma kirana da Masta, har su Habib. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.